Sun yarda da ta yi tuba ne da tsarkakkiyar zuciya. 'Yan uwanta duk wanda ya zo gidan sai mamaki ya kama shi na ganin Rabi ta dawo, domin sun san ta tafi yawon karuwanci. Sai dai da yake Alhaji Kabir shine gatan zuri'ar su, ba wanda ya isa ya ɗaga maganar. Wani zuwa da Anti Mahabbatu ta yi a gidan ne Rabi ta yi amfani da damar ta roƙe ta afuwa kan abin da ta yi musu. Anti Mahabbatu ta ce, "Ba komai Rabi, ni dama ban riƙe ki a zuciyata ba. Na san akwai lokacin da za ki gane ni ɗin mai ƙaunar ki ce, kuma gashi lokacin ya yi." Rabi na matsar hawaye take cewa, "Wallahi Siyama ta cuce ni a rayuwa, tsakanina da ita sai." Anti Mahabbatu ce ta yi saurin katse ta da faɗin, "Kar ki ce haka, ɗan adam da afuwa aka san shi. Ki ɗauka duk abin da ya faru rubutaccen al'amari ne daga Allah, wanda babu mutumin da ya isa ya kankare shi. Ki yafe mata don baki san halin da take ciki a yanzu ba, da rai ko babu, kuma ko ba don haka ɗin ba ma, Allah yana son mutum mai yafiya akan wani abu da ya aka aikata masa." Rabi ta yi shiru kawai, tabbas zuciyarta ta yi sanyi da kalaman Anti Muhabbatu, to amma abin da su Siyama suka yi mata yana da matuƙar tsauri da muni. Zai yi wahalar gaske farar ɗaya ta iya afuwanta wannan mummunan al'amari da suka jaza mata. To amma maganar Anti Muhabbatin abar dubawa ce, idan ta yi la'akari da irin cin kashin da Siyama ta sanya ta aikata wasu Anti Muhabbatin, amma suka afuwan mata nata laifin. Ganin irin taimako da kuma ƙoƙarin da Anti Muhabbatu ta yi mata, sai ta ji kunyar ƙin nuna mata yafiyarta ga Siyama. Don haka a sarari sai ta nuna ta yafe ɗin, amma a zuciyarta ta kasa amincewa da yafiyar. Wata irin natsuwa ta zo wa Rabi, har fatan jikinta ta nuna hakan. Duk da kasancewar ta fara, amma a wannan lokacin duk wanda zai dube ta ta ɗan sauya. A yanzu ne ta gane ashe ba ƙaramar illa ba ce yawon kusantar namiji ga mace, domin lokacin da take rayuwar bariki koyaushe cikin rashin kwanciyar hankali take, ko da kuwa tana da kuɗi da duk wani abu da za ta buƙata. Amma haka nan sai ta dinga tsintar kanta cikin rashin natsuwa, ba kamar ma duk lokacin da namiji ya kusance ta sai ta zubar da hawaye. Ko da yake tana alakanta hakan da tuna sanadin shigar ta barikin ne da kuma rashin adalcin da aka yi mata. Ga dai Rabi yanzu duk wannan ya zamto tsohon shafin da ba ta fatar sake buɗe shi, ko da bisa tsautsayi ne. Duk yadda tunanin Abba da Madaki ke neman takura mata ko da yaushe tana ƙoƙarin kawar da hakan, a ganin ta yin tunaninsu zai iya sanyawa ta ji tana son ganin su. Idan kuwa za ta so ganin ɗaya daga cikinsu, haƙiƙa hakan na nufin za ta neme su a waya, abin da kuwa ta sa wa ranta. Duk wani mutumi da alaƙar bariki ce ta haɗa su ta yi ban kwana da shi na har abada, duk da kuwa ba za ta manta muhimmiyar rawar da Abba gami da Madaki suka taka ga rayuwarta na dawowa da ita hanya madaidaiciya. Babban burin Rabi shine ta dawo da tsarkakakkiyar rayuwar da ta sarayar da ita. A ɓangare ɗaya kuma tana tuna matashin saurayin da matarsa ko ƙanwarsa ta rasa a asibitin Medical Center. Ta san duk inda yake a wannan lokacin baya cikin natsuwar zuciya. Alhaji Kabir ya samo mata fom na makarantar da'awa da ke Garama Firamare. Tana zuwa Asabar da Lahadi. Duk wanda zai ga Rabi da yadda take gudanar da rayuwarta a yanzu ba zai ce ta taɓa rayuwar bariki ba. Matuƙar sauyi ta sauya. Rayuwa kenan. Auwal ɗa ne ga Malam Rabi'u ƙanin Alhaji Kabir. Yana da mata ɗaya da yara biyu. Tun da Rabi ta dawo ya ƙyalla ido ya ganta ya ji yana son aurenta. Duk da dai ko kafin wannan ƙaddarar ta faru da ita dama ya so ta, furtawa ne kawai bai kai ga yi ba ƙaddarar ta faɗa mata. Yanzu kuwa da ta dawo sai son ta ya dawo masa sabo, amma da ya tunkare ta da maganar soyayya kai tsaye ta nuna masa rashin amincewarta. Na ita a yanzu ba auren ne a gabanta ba, ko da ma za ta yi auren ba ta da ra'ayin auren Auwal, ba don yana da wata illa ba, kawai dai ba ta sha'awar haɗin. Amma idan mahaifinta sun ce sai ta aure shi, babu yadda za ta yi, za ta yi haƙuri da ƙaddara. Yau Lahadi misalin ƙarfe 1:30 na rana, Rabi na tafe ta taso daga da'awa. Ta biyo ta lunguna don ba ta son titi, musamman saboda kallon da maza ke mata. Duk da kuwa tun soma zuwa makarantar da niƙabi take zuwa, amma yanayin kallon da maza ke mata sai take ganin kamar ana kallon ƙwayar idanuwanta. Tana tafe cikin natsuwa har ta shiga layin gidan ƙauren Katsina, kamar an ce ta ɗaga idanuwanta, sai kuwa ta yi arba da mutumin nan da suka haɗu a asibiti. Dam gabanta ya yanke ya faɗi. Ashe da rabon za ta kuma ganinsa, wataƙila wannan ita ce haɗuwa ta ƙarshe da za su yi. Saboda haka zuciyarta ta ƙarfafe ta akan ta yi masa magana, ta kuma yi masa gaisuwar matarsa ko ‘yar uwarsa da ta rasu. A kallo ɗaya da ta yi wa fuskarsa, ta san rashin ba ƙaramin taɓa shi ya yi ba, saboda duk ya yi zuru-zuru ba kamar yadda ta gan shi a asibiti ba.
Tsaye suke su biyu a ƙofar wani gida, ga dukkan alamu wani suke jira. Haka ta isa inda suke ta yi masa sallama, sai duk suka kama kallon kallo a tsakaninsu, ba tare da sun amsa mata sallamar ba. Wataƙila hakan ba shi rasa nasaba da niƙabin da suka gani ta sanya a fuskarta, ba tare da ta damu da rashin amsawarsu da ba su yi mata ba ta ce, "Bawan Allah, ya haƙuri." Mamaki ya kama matashin, ina ta san shi da har ta san yayi rashi. To amma ganin niƙab ɗin da ke fuskar ta ya sa ya tunanin wataƙila ‘yar uwar mai rasuwar ce. Niƙab ɗin ne ya hana wanda suke tare ya gane ta. Muryarsa a raunane ya ce, "Mun gode Allah." Ta ce, "Allah ya ji ƙanta da gafara ya sa ta huta." A wannan karon su duka biyun ne suka amsa mata da cewa amin. Ta juya za ta tafi, ɗayan ya yi hanzarin tsayar da ita da cewa, "Don Allah tsaya mana." Ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Ya ci gaba da cewa, "Kin mana gaisuwa ba tare da mun shaida ki ba." Ta yaye niƙab ɗin da ke fuskarta tana murmushi ta juyo. Dam ɗayan ya ji a ƙirjinsa. Tun ranar da ya ganta a asibiti yake cikin kewarta da mararin sake ganinta. Har bayan an gama zaman makoki, kullum tunaninsa ina zai kuma ganinta. Don shi kam ta shiga ransa matuƙa. Tana murmushi ta ce, "Baka gane ni ba?" Bata jira jin ba'asinsa ba ta ɗora da faɗin, "Ni ce wadda muka haɗu asibiti kusan sau uku a ranar da marigayiya 'yar uwarka ko matarka ta rasu. Tun a lokacin na tausaya maka, na so ganinka na yi maka gaisuwa sai hakan bata samu ba. Yanzu na dawo daga makaranta kwatsam na ganka." Ɗayan ya ce, "Allah sarki, ai matarsa ce, sunansa Muntari. Ni kuma yayan mai rasuwar ne, sunana Hafiz." Ta murgina kai cikin tausayawa ta ce, "Ayya, Allah ya baku haƙurin rashi." Suka amsa mata su duka amin. Ta sake juyawa, wannan karan Muntari ne ya tsayar da ita. "Na fa gode baiwar Allah, amma zan so alaƙa ta shiga tsakanina da mijinki. Na san yadda yake da karamci, shi ma zai kasance haka." Bata sanya aka yi ba sai ta samu kanta da faɗin, "Ai mijina ya rasu sanadiyyar hatsarin mota." Dukansu suka tausaya mata. Hafiz ya nemi sanin gidansu, bata musa ba, don a haƙiƙanin gaskiya tausayin Muntari ya sa tana son kasancewa da shi. Haka suka jera har zuwa layin gidan nasu, ta nuna musu. Hafiz ya ce, "Shikenan, za mu zo gobe idan Allah ya kai mu." Da haka suka yi sallama ta shiga cikin gida cike da farin ciki, yayin da su kuma suka tafi suna zantawa. Hafiz ya dubi Muntari ya ce, "Ina ganin fa wannan rabo ne daga Allah." Muntari ya ɗan juyo kaɗan ya dube shi ya ce, "Ban gane me kake nufi ba." Ya ce, "Ka yi rashin matarka, ita kuma ta yi rashin mijinta. Har ta tausaya maka duk alfahari irin na mata da ta ganka sai da ta tsaya don yi maka gaisuwa. Hakan ya nuna akwai wani ɓoyayyen al'amari daga Allah a tsakaninku." Muntari ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Kana nufin mu maye wa juna gurbi?" Hafiz ya ce, "Ko shakka babu." Muntari ya yi murmushi ya ce, "Ba na tunanin hakan mai yiwuwa ce domin ba kowace 'yar birni ce za ta yi min halaccin da Murjanatu ta yi min ba." Hafiz ya girgiza kai tukunna ya ce, "Kamar yadda ba lallai ne tunaninka ya zama gaskiya ba, domin kana iya samun wadda ta fi marigayiyan halacci." Shi ma Muntari ya girgiza nasa kan yana faɗin, "Ba za ka gane irin halaccin da marigayiya ta yi min ba. Kai ni fa ina ganin zai yi wuya a zamanin nan a samu mace mai haƙuri da juriya irin Murjanatu, domin ba zan yi butulci ba, ta nuna min tsantsar so da sadaukarwa, ta yadda ni kaina nakan rasa bakin da zan yi mata godiya ko na yaba mata." Hafiz ya yi murmushin jin daɗin yabon da Muntari yake yi wa ƙanwarsa ya ce, "Duk wannan ba wani abu ba ne. Sanin kanka ne da a ce akwai sauran 'ya mace a gidanmu wadda ba ta yi aure ba, babu abin da zai hana mu baka ita, domin mun yarda da nagartarka Muntari. Saboda haka muke fatan ka samu wata matar ka aura. Maganar da kake faɗa cewar ka gama aure ba za ta yiwu ba, domin idan ka faɗi haka waye zai kula da yaran da marigayiya ta bari, tunda iyayenka ba su aminta da zamansa a nan ba? Ka gani ko don marayun yaranka ka ƙara aure. Ba ina nufin ba za a riƙe maka su ba, amma kawai dai na yi maka kwaɗayin sake wani auren ne." Muntari ya murgina kai yana faɗin, "Ai na ce maka zan yi aure, amma ai ka san daidai ruwa daidai ƙurji ko? Ya kamata ka gane haka." Hafiz ya ce, "Idan ka faɗi haka me yasa ka tsallako jihar ka Jigawa ka zo Katsina ka auri marigayiya Murja?" Kai tsaye ya amsa da cewa, "Rabon su magaji." Hafiz ya ce, "To haka ma wannan baka sani ba ko wani rabon ne. Idan kai la'akari kun haɗu da ita ne a asibiti, kai kai marigayiya, wanda kowa ya saurari wannan batu ya san ƙudura ce ta Ubangiji ta sake haɗa ku a inda ba ku yi tsammani ba. Tunda idan ka duba da na ce ka zo ka rako ni ai ƙiyawa kai, sai da na matsa maka tukunna, saboda haka addu'a za ka yi da neman zaɓin Allah.
Muntari ya gamsu da bayanan Hafiz, ya ce, "To Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Ya amsa masa da amin. Sanin ƙa'idar gidansu da kuma tsoron abin da ya faru a baya da ita ya sa tun da gari ya waye Rabi take cikin fargaba. Ta rasa yadda za ta yi, ba ta so su Muntari su zo gidan ba tare da sanin mahaifanta ba. Tana ganin yin hakan zai iya assasa wata matsalar da ba ta fatar faruwarta. Da ta rasa yadda za ta yi, sai ta yanke shawarar tunkarar Hajiya Binta da magana. Ta tarar da Hajiya Binta a ɗakinta, tana duba kayan da aka haɗo na jariri. Matar Alhaji Muktar ce ta haihu, shi ne aka haɗo kayan barka. Rabi ta samu guri ta zauna tana taya Hajiya Binta duba kayan. Can ta ce, "Hajiya, dama wata magana za mu yi." Hajiya Binta ta maido dubanta ga Rabi tana faɗin, "Ina sauraron ki." Rabi ta ce, "Jiya ne na dawo daga da'awa muka haɗu da wani bawan Allah, sai ya nuna yana so ya zo gidan nan, shi ne nake so don Allah ki sanar wa Abba." Hajiya Binta ta yi shiru cikin nazari kafin daga bisani ta ja fasali ta ce, "Rabi, kina sane, duka-duka yau sati na 2 kenan da gama istibra'i. Har lokaci yayi da zaki sako namiji a rayuwarki." Shiru Rabi ta kanta sunkuye a ƙasa, Hajiya Binta ta ci gaba da cewa, "Na ɗauka izuwa yanzu zaki saurara ki natsu neman ilimi kafin ki soma mu'amala da maza, saboda gaskiya zan faɗa miki, idan baki dage neman ilimin addini ba, za ki iya fuskantar matsaloli kafin tabbatuwar aurenki." Rabi ta dube ta cikin rashin fahimtar maganganunta, sai dai bata iya cewa komai ba. Yayin da ita kuma Hajiya Bintan ta gyara zamanta tana faɗin, "Zamani ne ya zo a wani irin hagunce. Zai yi wuya mutum natsatstse ya auri macen da ya san ta yi yawo, amma idan kika yi ilimi ko domin darajar ilimin sai a iya auren ki. Ba wai kuma rashin zurfin ilimin naki zai hana auren ba. A'a, mafi kyawun lamari dai hakan. Duk da dai mutanen anguwar nan ba su san abin da ya faru da ke ba, amma mutum da kike gani abin tsoro ne. Kana rayuwarka ba tare da shiga al'amarin wani ba, shi kuma idanuwansa na ga taka rayuwar." Maganganun Hajiya Binta sun ratsa Rabi, karo na barkatai kenan da tarin nadama ta shige ta. Ta yi Allah wadai da sarayar da mutuncinta da ta yi, tun da gashi har ana hasaso mata ƙyamata ga raya sunnar ma'aiki. Hajiya Binta ta ce mata, "Kada ki damu, za mu taya ki da addu'a. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi zama alkhairi. Bari na kira Alhajin na sanar masa, ko sun faɗa miki lokacin da za su zo?" Ta girgiza kai ba tare da ta ce wani abu ba. Shi kenan, ta faɗa tare da janyo wayarta ta kira Alhaji Kabir. Ta yi masa bayani. Ya ji daɗin hakan sosai don shi babban burinsa bai wuce ya ga Rabi a gidan mijinta ba. Wannan ita ce rayuwar da yake yi mata sha'awa. Domin tun dawowarta yake fargabar kada wani abu ya ɗauke mata hankali, ta koma gurɓatacciyar rayuwar da ta bari. Shi ya sa da Auwal ya same shi da maganar yana son aurenta ya farin ciki. Amma saboda baya son tursasa ta ya yi mata dole ta bijire ta koma gurɓatacciyar rayuwar, sai ya bar maganar har sai Rabin da kanta ta nuna son auren Auwal. Yanzu da Hajiya Binta ta kira shi ta gabatar masa da maganar Rabin na neman izinin fita daga gare shi ga wani, hakan ya nuna masa bata amince da auren Auwal ɗin ba. Ƙarfe 5 na yamma Rabi ta yi wanka ta saka atamfar Super Holland. Tana zaune a falo ita da Hajiya Binta suna kallon wani fim. Wani yaro ya yi sallamar cewar ana kiran Rabi a waje. Ta yi jim kamar ba za ta fita ba. Hajiya Binta ta dube ta ta ce, "Ki tashi ki je mana." Ta yunƙura cikin hijabinta mai ruwan hanta ta fito harabar gidan. Ta hango Muntari da Hafiz tsaye wajen mai gadi. Ta ƙarasa inda suke tare da gaishe su. Bayan gaisuwar ne ta umarce su da su dawo kusa da ƙofa. Hafiz ne ya soma magana. "Malama Rabi, mun cika alƙawari ko?" Tana murmushi ta ce, "Ai kuwa dai." Ya ce, "Da fatan zuwan namu bai zamo takura a gare ki ba, kuma za ki amshi baƙuncinmu da hannu biyu." Ta ce, "Babu wata takura, ai na san da zuwan ku tun da kun nemi hakan na kuma amince muku." Kalamanta sun musu daɗi. Hafiz ya jinjina kai cike da gamsuwa ya ce, "Haka ne, na san ke ba yarinya ba ce bare mu tsaya kwana-kwana. A taƙaice dai kamar yadda kika sani Muntari ya yi rashin matarsa, ke kuma kin rasa mijinki. Saboda haka sai na ga ya dace ku maye wa juna gurbi." Ta yi shiru bata ce komai ba. Yayin da Hafiz ya ci gaba da cewa, "Ban sani ba ko na yi miki katsalandan, amma ina da tabbacin idan kika auri Muntari, kin dace da miji, saboda ya auri ƙanwata mun ga nagartarsa." Har yanzu dai bata tanka ba, dan so kam tana son Muntari. Sai dai matsalar da ke damunta, anya za ta iya gaya musu gaskiya cewar bata taɓa yin aure ba, daga yawon bariki ta dawo? Idan ta faɗa musu ya za su ɗauki lamarin? Ta tuna maganar da Hajiya Binta ta faɗa mata cewar Ba kowane namiji ne zai iya aurenta ba idan ya ji ta yi yawon bariki. Maganar Hafizu ta katse mata tunani, inda yake cewa, Muntari ba ɗan garin nan ba ne, ɗan jihar Jigawa ne, a ƙaramar hukumar Birnin Kudu cikin wani ƙauye da ake kira Warwade. Rabon auren marigayiya Murjanatu ne ya kawo shi garin nan. Ya zo wajen wani abokin kasuwancinsa a nan cikin anguwar Rahamawa, kamar da wasa ya aure ta, 'ya'yansu uku. Allah ya ɗauki ranta sakamakon ciwon sanƙarar mama da ta yi fama da shi bayan tsohon cikin da ke gare ta, wanda hakan ya sa dole aka dawo da ita nan Katsina. Ran nan ya zo Katsinar ya tarar ba kowa sakamakon bikin da ake yi na ɗiyar ƙanin babarmu, ganin ta samu sauƙi ne ya sa aka bar ta iya kaɗai a gidan. Amma Muntari na isowa gidan ciwo ya matsa mata na naƙuda, saboda haka ya ɗauko ta ya kawo ta Medical Center. Dama nan take karɓar magani. Ashe da rabon za ku haɗu. Tun daga ranar yake cikin mararin sake ganinki, bisa tsananin rabo kwatsam sai gashi Allah ya sake haɗa ku. Da fatan za ki karɓi tayin mu da hannu biyu. Tun da ya soma wannan bayani wani irin nishaɗi ya mamaye mata rai. Ba don komai ba kuwa sai domin Muntari ya kasance mai nisan zango. Idan ta aure shi za ta yi nisa da duk wanda ya san tarihin rayuwarta. Hakanan sai ta ji ta aminta da lamarin Muntari. Kuma a ganin ta dai a tafi a zuwan ita ɗin bazawara ce. Don ko bincike suka yi a unguwar abin da za a tabbatar musu kenan. Muntari ya cire kai ya dubi girman gidan su Rabi, sannan cikin sarewa da lamarin ya ce, "Baki ce komai ba." Ta ɗan ɗago kaɗan ta dube shi ta ga ya yi mata kwarjini matuƙa, zuciyarta ta ƙara natsuwa da shi. Murya a raunana ta ce, "Babu komai, Allah ya shige mana gaba." Murmushi suka yi su duka biyun tukunna Hafiz ya ce, "Alhamdulillahi, kin ga ai lamari ya yi kyau kenan." Ya maida duban shi ga Muntari. "Tunda gobe za ka koma ina ganin kamata ya ku yi musayar lamba kafin kuma ka sake kewayowa." Ya ƙarashe maganar yana ƙoƙarin ba su guri. Hikimar yin hakan don su ƙara fahimtar juna. Ile kuwa sun tattauna sosai. A cikin hirar tasu ne Rabi ta fuskanci Muntari mutum ne mai sanyin hali gami da ilimi da kuma iya zance cikin hikima, domin duk kalmar da zai furta a gare ta tafe take a kan tsari. Babu kwaramniya, duk da dai farat ɗaya idan ka dube shi ba za ka kira shi saurayi ba, domin yanayin jikinsa ya nuna hakan. Kuma ba za ka ajiye shi a sahun manya ba, aƙalla dai zai haura wa shekaru 30 da ɗoriya baya. Ya sanar mata shi manomi ne kuma ɗan kasuwa ne, yana kai hatsi a garuruwa daban-daban. Hakan ce ta faru tsakaninsa da wani mutumi da ke nan Katsina, yana bin kasuwanni suka saba da juna. Shi ne ya zo Katsina gurinsa har suka haɗu da marigayiya. Rabi ta ji daɗi ƙwarai da bayanan da ya yi mata. A haka suka rabu cewar idan an kwana biyu zai zo ya gaishe da mahaifanta, daga nan sai maganar aure. Bayan sun gama zantawa suka yi sallama suka tafi, yayin da ta koma cikin gida cike da farin ciki matsananci. Abu kamar wasa soyayya mai ƙarfin gaske Rabi da Muntari suke yi, Hafiz shi ya zama wakili ɗan isar da saƙo ga Rabi. Waya kam ko da yaushe suna maƙale. Hakan ba ƙaramin taka rawa ya yi wajen kafa amintacciyar ƙauna a tsakaninsu ba. Alhaji Kabir ya saka idanu sosai akan Rabi, ta haka ya gane lallai yanzu ta nutsu sosai. Don haka ko da yaushe burinsa daɗa ninkuwa yake akan ya ga ta samu miji ta yi aure. Hakan ne kaɗai kwanciyar hankalinsa. Tun ranar da aka nemi izininsa akan Rabin za ta yi baƙo yake ta Allah Allah ya tarar da baƙon don ganawa ta musamman da shi. Amma daga abin da ya ɗaure masa kai shine rashin sake samun labarin baƙon zai zo. Bai sani ba ko baƙon ya ci gaba da zuwa ba tare da an faɗa masa ba. Wannan dalilin ne ya sa ya soma binciken mai gadi, wanda ya tabbatar masa wani matashi na zuwa amma ba wani daɗewa yake ba yake tafiya. Shi ne ya ce duk lokacin da matashin ya sake dawowa, ya ce yana son ganinsa. Bai bi ta kan Rabin ba domin yana so ya fara bincike a kan saurayin ya gani idan da gaske aurenta yake son yi. Haka kuwa ta faru. Lokacin da Hafiz ya zo gurin Rabi don duba lafiyarta, mai gadi ya isar da saƙon Alhaji Kabiru gare shi. Da ya samu ganawa da shi bai ɓoye masa ko waye Muntari ba. Ƙarshe suka yanke Alhaji Kabir zai bincika. Abu kamar rufin baki haka lamarin nasu ya gudana har haka aka tsayar da lokacin aure. Alhaji Aminu ya shirya musamman ya je har Birnin Kudu shi da Hafizu don gano tushen Muntari. Hankalinsa ya tashi lokacin da suka isa ƙauyen Warwaɗe da ke cikin Birnin Kudu. Ya shiga kokwanto. Anya Rabi ta san waye za ta aura? Ta san inda za a kawo ta kuwa?
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab.
Sauri nake yi zan je kantin ƙamshi in kwaso rabona.
Kantin ƙamshi kuma?
Ƙware kuwa, kantin ƙamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.